Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 12. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Da gudu ya fito falo yana ihu, "Za ta mun fyaɗe." Ganin ta biyo shi falon ma yasa ya faɗa kicin a guje. Afra da ta fito da cup ɗin tea a hannunta, a take suka yi karo, tea ɗin ya zube a jikinta. "Oh my God, Anur, what are you doing this?" Ya Afra, ita ce, ita ce, ya faɗa yana haki. "Ita wa?" "Dija." A daidai lokacin Dija ta shiga kicin ɗin, har ta mai da rigarta. Nurain, Amra da Daɗi duk suka taho saboda sun ji ihun Annur. Afra ce ta ce, "Wanne Dijan ta yi tana cewa ita ce?" Annur ɗagowa ya kalli Dija, sai kuma ya ɗaga hannunsa alamar roƙon kar ta faɗa musu. Amma sai ta daure, sorry, amma sai ta ɗauke kanta daga kansa. Ta ce, "Na shiga ɗakin shi, zan gyara masa, sai na tarar da shi yana." Da sauri Annur ya tare ta, "Anti Dija, please kar ki faɗa dan Allah." Maraice mata yi, "Wallahi daga yau ba zan sake ce miki komai ba. Please." Daddy ne ya ce, "Ina jin ki Dija, me kika gan shi yana yi?" "Tarar da shi ne yana kallon BF a laptop ɗinsa, ina shiga sai ya rufe. Sai da na fara aiki ya tambaye ni, na ga abin da yake kallo, na ce masa na gani. Shi ne ya ce zan iya masa irin abin da na ga suna yi, na ce in dai ya bani umarni zan yi, shi ne ya ce ya bani. Shi ne fa na fara ƙoƙarin yi masa, ya fito da gudu." Daddy ne ya kalle shi rai a ɓace ya ce, "Kai Annur, haka ka zama? Wato ka fara kula banzayen abokai marasa tarbiyya, har sun fara koya maka iskanci ko? Wallahi ka nutsu ka fita daga ido na in rufe. Ka ji na faɗa maka, ba na son iskanci. In ban da rashin kunya, ta ya za ka kalli Dija ka ce wai tai maka abin da kake kallo? Wato kai ɗan iska ko?" Afra sai ta kalli Daddy ta yi masa ƙasai ƙasa da muryarta. Ta ce, "Ai ba yin kansa ba ne, shi ma gado ya yi." Babu wanda ya ji me ta ce saboda ƙasa ƙasa ta yi maganar sai Dija. Kallon ta sai a lokaci ɗaya kuma ta kalli Daddy tare da mamakin kalmar da Afra ta faɗa. A zuciyarta ta ce, lallai akwai wani abu a ƙasa. Amma a fili bata ce ƙala ba, ta ci gaba da abin da ya shafe ta. Tana gama gyara gidan ta kwashi kayan wankin su ta tafi laundry area. Sai da ta wanke ta ta shanya sannan ta dawo ciki. Kicin ta shiga ta haɗa musu lunch, zuwa ce ta cire wa Amra kayanta ta saka mata uniform ɗin Islamiyya. Ta shirya Nurain ma, sannan suka tafi dining center. Sai da ta tabbatar sun ci sun ƙoshi sannan ta goge musu bakin su. Ta ɗauko musu jakankunan su suka fita. Annur ma fitowa yayi daga bedroom ɗin shi yana gunguni saboda kashedin da Daddy ya yi masa, kuma ya ga yau yana gida, dole ya je. Mota suka shiga gaba ɗayansu. Annur ya kalli Dija ya ce, "Wallahi ki shiga hankalinki, in ba haka ba za ki sha mamaki. Na, har da shine har da faɗa ma Daddy abin da nake yi ko?" Bata ce masa komai ba, driver ya ja suka tafi. Suna zuwa buɗe motan sai ta kama hannun Amra da Nurain. Sai da ta kai su har class ɗinsu kamar kullum, ko kallon inda Annur yake bata yi ba, ta fito suka tafi. Suna komawa gida ta je ta kwaso kayan da ta wanke ta fara goge su. "Oh, Nabil, pick my call, please." A karo na ba adadi kenan da take kiran wayan shi ya ƙi picking. Ta rasa me ke mata daɗi. Ita kanta ta gama tabbatarwa da kanta a yanzu babu wani wanda zuciyarta ta yadda da shi kamar Nabil. Ta riga ta yagar wa kanta da zuciyarta shi kaɗai ne zaɓinta. Wasu zafafan hawaye ta ji sun zubo mata, ta goge hawayenta, ta je ta ɗauro alwala ta tada sallar la'asar. Tana idarwa ta durƙusa ƙasa ta zauna a kan dining, ta sauka ƙasa, sorry. Dija da take ƙuga ganin Afra ta zauna a dining da sauri ta ajiye iron ɗin ta kashe, ta zo ta fara ƙoƙarin zuba mata. Dakatar da ita Afra ce ta ce, "Ki bar shi Dija." Dija ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Aiki na ne." Ƙyale ta Afra ce ta zuba mata, amma abincin da ta zuba mata ko spoon uku ta kasa yi. Sai kawai jujjuya spoon ɗin da take yi a ciki. Daddy ne ya sauko ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya sai ƙamshi yake zubawa.
Ga wani siririn farin glass a manne a fuskan shi. Ya haɗu sosai. Dija kallon shi tai na ɗan lokaci sannan ta sauke idonta daga kan shi. Kujera ya ja ya zauna a kan dining ɗin. Da sauri shi ma ta yi serving nashi. Sannan ta koma bayansa ta ƙame kamar soja. Afra ko ɗagowa bata yi ba ta kalle shi. Bata kalle shi ba ballantana ta masa wata magana. Kula yayi da ba ta cin abincin. Ya kalle ta ya ce, "Afra, ya na ga ba kya cin abincin?" Wata irin harara ta banka masa. "Ina ruwanka da cin abinci na? Ai uba na ƙwarai shine ya damu da lafiyar iyalansa. Cikin su, cin su da komai nasu, ba wanda ya damƙa rayuwarsa gaba ɗaya wajen mace ɗaya ba. Ya isa Afra, kar ki manta ni ɗin mahaifinki ne. Da mahaifiyarki na raye ba za ta taɓa bari ki yi min wannan rashin kunyar ba, duk da ta san abin da yake faruwa." Bata ce masa komai ba ta tashi ta tafi bedroom ɗinta ta faɗa kan bed ta saki kuka mai tsuma zuciya. Shi ma Daddy tashi ya fita ya ja motar shi ya wuce gidan Zuli. Duk da ganin sun tashi gaba ɗaya ya sa ta ɗauke abincin da ta zuba musu ba su ci ba. Ta juye ta kai wa gateman ta ce ya fita waje ya samu mai buƙata ya bashi. Dawowa sai ta ƙarasa gugarta ta kashe ta je ta jera wa kowa kayan shi a inda ya dace. Sannan ta dawo ta ƙara gyara falon tas. Afra ce ta sauko ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa ta yafa ƙaramin veil da key ɗin motar Mommy a hannunta. Kallon Dija sai ta ce, "Dija, ina zuwa, zan ɗan je na dawo." Ko kallon ta Dija bata yi ba ta ci gaba da aikinta. Afra bata damu ba saboda har ta riga ta fara sabawa da halin Dija. Tana fita ta shiga motar Mommy ta yi mata key ta fita. Hanyar gidan Nabil ta nufa, ta gyara parking ta fito ta rufe motar. Knocking ta fara yi amma shiru, ba a zo an buɗe ba. Tura gate ɗin tai a hankali sai ta ga ya buɗu, ta shiga. A falo ta tarar da shi a kwance akan three-seater yana kallon ball. Bandage ɗin kanshi ta kalla sannan ta samu waje ta zauna. "Haba Nabil, me yasa nake ta kiranka kana ƙin picking wayana? Nabil, wallahi a yanzu babu wanda zuciyata take so take ƙauna, ta kuma yarda da shi kamar kai. Na mallaka maka zuciyata, ruhina da rayuwata." "Kin ga Afra, ya isa, ya isa please. Ba na son jin wannan maganar. Da a da kika ce kina sona a lokacin da kike da mutunci da daraja a idona, da gudu zan zo gare ki. But now, you are pretending to show me you love me. Ina, impossible." Dija tana duba time, ta ga time ɗin ɗauko su yayi, da sauri ta fita ta shiga mota. Zunu da ya riga ya saba da halinta. Bai ce ƙala ba, ya ja suka tafi. Suna dawowa ta cire musu uniform ta yi musu alwala suka yi sallar magriba. Sannan ta ɗauko ƙarin da aka musu ta saka suka biya, sai da ta tabbatar sun iya sannan ta kunna musu Jim Jam. Amra ta ce, "Dija, minti ɗaya, zo ki ji wani abu." Raɗa ta yi mata a kunne, ni ma duk son bin ƙwaƙƙwafi na ban jiyo me ta ce ba. Dija zuwa ta ta saka niƙaf ɗinta da ƙwamemen takalminta ta fito. Kama hannun Amra ta yi suka fita. Nurain har zai musu magana sai kuma ya fasa. Annur kuma yana bedroom ɗin shi maƙale da earpiece yana jin music. Yana game a wayan shi. Suna fita suka fara tafiya, a can ƙasan anguwansu akwai wani ruwa. Mutane ba sa zuwa wajen saboda suna ɗan tsoron wajen, suna zuwa suka zauna a bakin ruwan. Duhu ya fara yi, da wayan Dija suka haska, suka zauna. Nurain ganin Amra da Dija ba su shigo ba a tunanin shi ko parking space suka je su ɗauko wani abu. Tun da dama ba sa fita kwata-kwata in ba school za su ba, sai kuma 'yan anguwa za su je ɗaukan su. Duba ya ga bai gan su ba, gateman ya je ya tambaya ina Amra da Dija. "Sun fita ai Malam Usmanu." "Ni dai baba, ba na son wannan sunan, but ina suka ce maka sun tafi?" "A'a, ba su faɗa mini ba, na dai ga sun fita kawai." Komawa ciki yayi da gudu. "Ya Annur, ya Annur, kaga Amra sun fita ita da Dija kuma a ƙafa. Gashi dare ya fara yi kuma ka san Mommy ba ta son yawo." "What? Ina Dijan? Kuma bata faɗa maka inda za su ba?" "Eh." "Okay, mu je." Waje suka fita suka fara duba su amma ba su gan su ba. "Daddy, mu je mu kira Daddy." Wayan shi Annur ya ɗauko ya dialing number Daddy amma not answering. Sai da ya kira shi kusan 10 missed call bai ɗaga ba. Shi kuwa Daddy a daidai lokacin wayan shi tana mota, suna can ya kai Zuli shopping. Ya bar wayan a mota. Wayan Afra ya fara dialing, ita kuma not reachable. Dija kama hannun Amra ta yi. Suka fara shiga cikin ruwan suna tafiya a hankali. Tun ruwan yana daidai kafar Amra har ya zo gwiwan kafanta, ya zo cinyanta, ya zo kafaɗarta. Daddy yana dawowa mota ya ga missed call ɗin Annur ba adadi.
Kiran shi Annur cikin kuka ya faɗa masa abin da ya faru. What? Amra? Dija ta tafi da ita? Ku jira ni, ina zuwa. Wannan mai aikin da ka ɗauka ka kawo ta cikin gidanka, ita ɗin mai kisan kai ce. Sai da ta kashe mutum biyu, baka taɓa tunanin me yasa take wannan shigar ba? Baka taɓa tunanin me yasa ba ta dariya ba? Kalmomin wannan guy ɗin ne suke dawo masa cikin zuciyarsa. Ina, impossible, ya faɗa tare da dukan sitiyarin motar. Dija, wallahi baki isa ba. Ya manta da wata zubi a motar, ya figi motar a guje ya tafi tare da ita. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum, Hasnat, Maman Iman da Aiman. Ku yi haƙuri, littafin yau bai zo muku a kan lokaci ba. Sannan za ku ji yanayin karatun ba daɗi. Na gode sosai.